أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة ترزقنا بها فهما فاهما وذوقا ذائقا فهم النبيين والمرسلين وهم عبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون ومن لا يترك قابلا إلا ولاه ولا مشكلا إلا حله ولا دقيقة من الدقائق إلا كشفها وتركنا بها تذكر ما قرأنا أو سمعنا أو ألهمتنا أو وتر به علينا كل ما شئنا وأردنا وتركنا بها هيبة عالية بفضلك وكرمك يا الله الغيوب يا حفيظ يا من لا يؤود حفظ ما في السماوات وما في الأرض أجب بجاه حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ اذري لنا بهذا الماضي والتأتي بنظرة تأتي لنا بالزهر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Yau insha Allah za mu tashi aya ta 35 a cikin sura ta 33, ita ce suratul ahzabi, inda Allah maɗaukakin sarki ka yi mana bayanin matsayin mata annabi sallallahu alaihi wasallama, inda kuma Allah da kansa ya kai musu wa'azi. To saboda haka bayan musu wa'azi kuma ya yi mana bayanin wato wasu darajoji na musamman da Allah ya wa bayi ne, wato inda yake cewa innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirati wal khashiina wal khashiati Wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati was sa'imina was sa'imati wal hafizina furujahum wal hafizati wal dhakirina Allah kathiran wal dhakirati. Waɗannan darajoji na musamman Allah ya ambata ga mu'minai guda 10, wanda shike daga ƙarshe Allah ya musu babban fata cewa a addallahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Allah ka samu cikin su. Dalilin saukar wannan ayat shine akwai a sanda Allah madaukakin sarki yawa mata annabi wa'azi cewa aqimna salata wa atina zakata wa atina Allah wa rasula inna ma yuridu Allah li yuzhiba ankum ar-rijsa to ahlal bait wa yutahhirukum tadhira. Yana da Allah ya saukar da wannan, mata annabi sai suka ji daɗi, suka ji daɗi. Sai dai suka ga manzon Allah sallallahu alaihi ya kira Fatima, ya kira Aliyu, ya kira Hassan, ya kira Husaini, ya ɗauko ni ƙaton mayahi nashi wanda shi ka ji da shi, sai ya dunkule su, ya ce Allahumma hadha ahli baiti, Allahumma hadha ahli baiti, Allahumma darhirun ta ɗahira. Shi na faɗin haka sai Ummu Salma matarsa, dama tana da ƙoƙarin tambaya ga annabi, dama ita da saurin tambaya annabi abu, tana matsa mai, sai ɗaya ta sheko ta ji sauti wato daga cikin ɗakin da manzo Allah ya shiga da su ana cewa amin amin. Sai ta sheko, sai ta ce ya Rasulullahi, na hannu nan za da ahli baitika, mu ya Rasulullahi, mu ba ainihin mutanen gidanka muke ba ya Rasulullahi? Sai ya ce la, antun azwaji, ya ce ku mata na ne. Kaga ɗaya daga cikinsu duk ba ta samu shiga cikin wannan mayahin ba. Kaga sai damuwa ta zo. Saboda haka sai matan bayan annabi sallallahu alaihi ya ƙare wannan, sai can kuma matan sai suka zo suka kewaye manzon Allah. Da yake wannan shine sanadin sauka ayar ga, sai suka kewaye manzon Allah sallallahu alaihi, su matan nashi suka ce ya Rasulullahi, komi an ka ce na wata walala sai mu gaba a faɗin mata, komi na wata daraja sai mu ji an keɓance maza kawai a cikin Alƙur'ani, ba mu ji ana ambatan mata da alhairi. Ba mu ji mu wani alhairi da aka ambatan mu da shi ba a cikin Alƙur'ani. To wannan ya Rasulullahi, mu muna jin tsoron wato kada zan kila Allah bai karɓi da'an mu ba. Wanda ta yi mai tambaya cikin mata ita ce Ummu Salma ɗin nan, ita ta yi manzon Allah haka, dama tana da yawan tambayar manzon Allah. Manzon Allah sallama da ta tambaye shi haka, tana tambayar manzon Allah, sai ga aya, sai ga Allah aya Allah ya sauko cewa innal muslimina wal muslimati, haƙiƙa musulmai maza, wal muslimati da musulmai mata. Ɗaya kenan. Can cikin musulunci makamin farko sun ji da su. Kullu muminin muslimun, duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi ya zama musulmi, sawa'an mudi'an aw musi'an, mai da'a ne ko mai sabo, ya zama musulmi. Kaga ya shiga cikin wanga gauri na farko. Wal mu'minina wal mu'minati, duk wanda ya imani, imanin shi yayi kyau, wato wannan shi ma ya shiga cikin wannan gauri na biyu. Al-mu'minu wato kamil bil aiqani man qad atamma shu'abal imani. Malam Abdullah ce abin da an mumini cikakke shi kan wanda a cikakken mumini wanda ya shiga cikin ayar ga man qad atamma shu'abal imani, wanda ya cika rafin imani guda 70 da wani abu. Saboda kai ƙoƙari ka zama mumini, ka so ka makanka abin da ka kaso ga waninka, ka ciyar saboda Allah, ka shayar saboda Allah, ka yi sadaka saboda Allah. Wato ga sunan dai ɗaya bayan ɗaya har guda 70 da wani abu. Saboda haka shi a cikakken mumini, Allah ka samu ciki.
Wal qanitina wal qanitati, sannan da masu da'a biyayya wa Allah maza da masu wa Allah biyayya mata, almudiyati mata kenan. Kaga nan hawa na uku mata sun shige. Wasadiqina, sannan masu gaskiya wato cikin imaninsu, wato wasadiqati da masu gaskiya a cikin imaninsu mata, wato dukkan su dai fil imani, masu gaskiya a cikin imaninsu. Da akwai imani na gaskiya, akwai imani na aro. Allah na aro, imani na gaskiya duk abin da Allah ya ce kai ka gama. An gane cewa wato tun san da Allah ya jarabi Iblisu, tun san da aka gane cewa bai yi imani da gaskiya ba. Don bawa bai da kamala, Allah da kamala. Bawa inda Allah na yi imani na gaskiya, abin da Allah ya ce shi ko akwai daɗi ko babu daɗi ɗaya shi kai. To Allah ya ce ma shaidan lanatullahi alaihi da shi da sauran mala'iku, ku je kuwa annabi sujada, Adamu sujada, ku je ku duka ku sai ya ce a ni kan bani ana khairun minhu. Ashe kaga akwai gaskiya cikin imanin shi? Babu gaskiya cikin imani, sallama ma Allah. Wa sabirina, sannan da masu haƙuri maza, wato wasabirati masu haƙuri mata, alal a'at akan da'o'i. Abinda aka ce ma cikakken mai haƙuri, wanda ya shige cikin wanga gauri, wanda ka haƙuri ga da'a Allah, shina haƙuri ga barin sabon Allah, sannan shina haƙuri ga jaraba Allah. Wannan shi ne an mai haƙuri cikakke wanga da Allah ka nuyi. Wal khashi'ina, haka nan masu ƙanƙan da kai ga Allah, almutawalina masu ƙanƙan da kai, wal khashi'ati da masu kuma ƙanƙan da kai mata, masu ƙanƙan da kai ga Allah maza da masu ƙanƙan da kai ga Allah mata. Su kuma waɗannan abinda aka ce mutum wato mai tsoron Allah, wanda in ya fara sallarsa Allah ya ra illallah, wala yaltahi illa ila Allah, wala yasma'u illa min Allah, wala yara illa Allah. Hadha huwa al-khashi'u fi salatihi. Wannan shi a cikakken mai wato mai kankan da kai ga Allah a cikin sallarsa. In ya shiga sallah ta yi, bai ganin kowa, bai jin kowa, bai kallon kowa in ban da Allah. Al-musalli yunaji rabba. To in ka kai ainihin bawa mutakashi, in ka fara sallah zaka za haka nan. Ba ka fara sallah in sauro ta so ma sai ka buge ba, wato ka gane ba Allah ya gani ba kenan. Almusalli wato ba ganawa na kake da Allah ba. Yanzu ko da sarkin gari ko ka ganawa kana ma ganin wani banda shi, bale Allah kana ganawa da Allah, fit sauro ya hauni, fit ko kwaro ya hauni. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yaƙin nan da aka je aka yi mishi rauni, ai mai rauni da yawa. Shina daga cikin raunin da aka yi mai, wani maƙiyin Allah dan wuta ya yi dulu-dulu. Abin da aka ce dulu-dulu, wani abu da aka yi awa masalla sun duya, da an ka yi wani abu awa masalla dogo cinke na, sai a samu laka a kwaɓa ta, laka mai ƙarfi a cima ta, a kwaɓa ta, sai ta haɗu, sai a dunkule shi, sai a sa cikin wuta a ƙone. Don an sa cikin wuta a ƙone, to mutum shi tattara su don faɗa. To in yaƙi ya tashi ko faɗa, in ka tashi kana dibin zarumai kana jefa musu, duk wanda ka jefa da shi in ya bugai, duk inda ya bugai abin da hoshewa ta tsace, to abin da ya ba da ba sai ya dule ya hita. To sai wani ya shirya irin wannan yawa manzon Allah sallallahu alaihi, sai ya je manzon Allah nan da shi ga ƙeya nan labin kunne, sai ƙasar nan ta hoshe, sai abin da ya shige. To ko da aka zo lokacin sallah ya za a sallah, sai aka so a ɗebe abin nan, aka yi aka yi a ɗebe shi, aka kasa saboda ya kai ƙwarai kuma akwai ciwo. To ga lokacin sallah ya yi, sai na bakar ci a bari ya yi sallah a ƙare. Ya san manzon Allah ko sayyidul munajina li rabbi. Sai aka fara sallah, sai da manzon Allah sallallahu alaihi aka buɗe sallah, Ana buɗe sallah sai sana Abubakar sai ya zwage, sai ya taho, sai ya miƙa baki ne don bai cora hannu, ya sa baki ne dawo kamar zuwa Allah ya ja abin ya cire, sai ya liƙe haka don kada jini ya taho, sai ya aje shi ta sai komo shiga sauran kabarin sallah. Sai da aka yi sallah aka ƙare abin ga da aka kasa cire ba a shiga sallah ba. Bayan an sallah a ƙare, sai manzo Allah ce a zo a cire abin da lokaci ya mi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu.
Wal khashiina wal khashi'ati kenan, masu tsoron Allah maza da masu tsoron Allah mata. Allah ka samu cikin su.
Amin.
Wal mutasaddiqina, wato da masu sadaka, wal mutasaddiqati, da masu sadaka mata, nan masu sadaka maza da masu sadaka mata, suna yin sadaka ta wajibi, suna yin ta tadawu'i saboda neman yarda Allah. Wasa'imina, da masu yin azumi maza, wasa'imati, da masu yin azumi mata. Waɗanne na asa'imina wasa'imati? Duk mutumin da ka azumin Ramalana, sannan shi azumi uku a cikin kowane wata, ya shige cikin gaurin sa'imi da sa'imati. Wal hafizina hurujahum, da masu tsare farjojinsu, wal hafizati, da masu tsare farjojinsu mata, anal harami, daga barin haram. Shi zan baka ainihin lalata da matar da ba taka ba. Mace ba ta yadda da lalata da mijin da malata ba. Duk mutumin da ya kai haka, an ce amma sai wanda ya zan shi bai taɓa yin zina ba ko so guda, bai taɓa saduwa da mace ba sai mata ta yi, bai taɓa rungumar mace ba sai mata ta yi, sannan bai taɓa yin muhalkin wata mace ba in ba mata ta yi ba, ko ta hanyar muhalki. Shi ya shige cikin wannan gauri, in ji Shehu Ibrahim. Ko ta hanyar muhalki, kamar irin su Ibn Farid, ko ta hanyar muhalki, hizan ba ka taɓa sa ko muhalkin matan wani ba, ko muhalki za ka yi na matarka za ka yi. To wannan shi ya shige cikin walhafizina hurujahum walhafizati anil harami kenan. Wa zakirin Allah kasiran, sannan da masu wa Allah zikiri zikiri da yawa, in ji manzon Allah, in ji Allah. Sannan da masu zikiri wato mai yawa. Waɗanne naka zikirin Allah da yawa? Ya zo cikin nassi cewa duk mutumin da ya fake yin sallah biyar cikin yini kullum, yana daga cikin masu zikiri, yana daga cikin masu zikiri. Amma dai ablalu zikiri la ilaha illallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wata rana ce sabaqal mufridun, aka ce wa mal mufridun ya rasulullahi? Yace azakirin la kasiran, masu Allah zikiri da yawa su ne al-mufridun, sun tsere ma kowa. Saboda haka kowane irin abu ka karanta, alqur'ani zikiri na, sallah ta haɗa zikiri, tasbihi zikiri na, salatin annabi zikiri na, karanta anashidu na yabon manzon Allah ko na tauhidin Allah duk zikiri na. Amma ablalu zikiri la ilaha illallah, in ji manzon Allah. Ablalu zikiri la ilaha illallah, domin komi ka zo da shi zaka shiga musulunci, in baka ce la ilaha illallah ba ba a karɓa. Sai ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, sannan za ka karɓa. Saboda haka ashe la ilaha illallah ita ce ablalu zikiri. Shi na manzo Allah ka cewa wato uskurullah hatta ay yaqulu al munafiquna annakum majanin. Ku ta zikirin Allah har munafukai su ce muku ku mahaukata kuke. Ashe mutum shi anniya wallah, don da yawa kaga ji mutum kai mahaukatan ga zakirai, to ka anniya kada hadisin nan na manzo Allah shi wada ka. Zakiru ba a ce mai mahaukaci, sai dai mai hankalin mutane, ko sai dai mai hankalin Allah. In ka kai ɗaukai mahaukaci, to wurin Allah ba mai hankali iri ne. Wata rana a Lokoja, Shehu Ibrahim ya taɓa zuwa Lokoja, shan ya fito, ko da ya hito sai iska an shirya da'irar zikiri, ana zikiri, ana zikiri, ya yi tsaye yana kallo. Ka san zikiri hawa hawa na, su zikirinsu na manya na, su zikirinsu na manya na, ba irin akwai zikirin muridai, an lura, akwai zikirin amawa.
Akwai zikirin muridai, akwai zikirin arifai, akwai zikirin fana'i, akwai zikirin fana'ul fana'i, akwai zikirin fana'ul fana'il fana'i. Duk zikiri na. To ya iske ana irin zikirin amawa, ana la ilaha illallah, ana ki gaba, an taru, taro ya kai taro, ana zikiri, ana zikiri, ana zikiri, da ta yi zayi wani zakiri ya yi zuwa da can nesa, da can sai ya faɗi. Ana zikiri sai ɗaya faɗi yana mulmula, yana mulmula, yana zikiri, yana sai da ya kawo gaba ga kawo Shehu Ibrahim. Sai Shehu Ibrahim, haza huwa alladhi zakara Allah zikran kaseeran.
Na'am.
Yace wannan shine yawa Allah zikiri, zikiri mai yawa. A zikiru miftahul libabil halara, wato mabudi na ga ƙofa da Allah. Kowace ƙofa kaka son ka shiga sai ka samu izini. To zikiri shi an babban izini na shiga ƙofa da Allah. Wallahi kowa ka son alherin duniya da lahira shi ne zuci zikiri. Akwai zikirin amawa, la ilaha illallah kawai kamar irin haka. Muridai ma suna ƙoƙari, amawa wato suna zikiri. Awwalul amri, aƙalla dai ko ba cikin mutane ba, mutum ya samu kullum ya yi zikiri ya karanta 300. Amma su muridai, muridi in dai muridin ƙwarai na mai son shiga fada, to shi kan kullum ya kamata ce ya karanta zikiri ya yi la ilaha 12,000, ya ila ila 12,000. To arihun lahi shi ko arifi wanda ya hito martaban islamiyya, ya hito martaban imani, wato ya hito har ya kai ga mushahada, har ya kai ga ma'arifa. To shi arifi zikirinsa Allah ya rasa sawiya, Allah ya ra illallah wala ilaha illallah. Shi magana zikiri ƙarshe na, shi ba magana zikiri ba, shi zikirin na gaba ɗai, shi zikirin na, shi zakiru na, shi maskurun na, shi zikirin na, shi zakirun na, shi maskurun na. A ba haka abin yake ba? La ilaha illallah, la ilaha illa anta, la ilaha illa ana, la ilaha illa huwa. Ba haka yake ba? Haka yake. Ko ba haka yake ba? Duk ba zikiri ba ne? Ai duk zikiri ne. To in baka kai la ilaha illa ana ba, ina magana zikiri? Wato kana ganin kanka kenan, kana ganin kanka kenan. In baka ganin wani to kana ganin kanka. To abin da arifi na gaskiya na Allah, to Allah ya ra illallah wala ya samu illallah. Kada shiga kowa sai Allah, kada shi ji komai sai Allah. Haza wanda ya kai haka shi an wala ya rasawi, bai ganin kowa. Wannan shi aka ce mafana'i kenan. To alfana'ul fana'i, akwai wannan fana'i da farko kenan, akwai fana'ul fana'i, akwai fana'ul fana'i. Fana'ul fana'i, alfani fil fana'i, alfana'i laysa bi zakirin wala za zakiru, bal huwa maskurun, bal huwa maskurun. Hadha huwa alladhi waton kana fani fil fana'i fana'i. Alfana'ul fana'ul fana'i huwa alladhi yakunu shaykhul kamil alladhi la ya'rifu illa Allah wa la ya'rifu Allah illa huwa. To shi na ganin Allah ba ya san wani, ai bai ganin akwai wani ma banda Allah, bai ji akwai wani banda Allah. To saboda haka wa aka ganin Allah ya sani kenan wa shi. To kowa ana son shi kai ga wannan matsayi, kowa ana son shi kai ga wannan matsayin. To kuma wallahi ba za a samu matsayin gaba, dole dole sai mutum ya mace ma zikiri. Wannan matsayin ma na ƙarshe da na faɗi, ko ka mace da zikiri sai ka samu jagora mai tarbiyya, saboda kada kai fana'i cikin shaidan. Allah ya kiyaye mu. Dama shi yasa aka jagoranci ga tarbiyya, kada kai fana'i cikin shaidan.
Dole sai ka je ka zauna ga malami jagora ya naƙala ma wanda aka yi zikiri, ka samu izini sahihi. Duk kayan addini na izini na, amma mutane na ba su gane ba, babu abin da babu izini cikinsa. Ai komi sai da izini. Jibrilu, ai manzon Allah ya yi kusata ga Allah, ya yi shi kusata ga Allah, amma duk da haka sai Allah maɗaukakin sarki ya wakilta shi, shi ne ya naƙala ma manzon Allah alƙur'ani. Ai sai da izini, abin sai da izini. To haka nan abin shi ke. Sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wata rana Allah ya tara, manzon Allah ya tara su, wato waɗanda a 'yan cikin gida, irin su sai na Abubakar, irin sai na Umar, irin sai na Aliyu, irin suwa, irin suwa, ga sunan. Annabi ya tara su, shi na tara su sai ce a'a, aka ga ɗaya manzon Allah ya miƙe sai ce hal afikum garibun, ko a cikin ku akwai bako? Asalin talqini kenan, shi asalin talqini na shehannin ga dawo gani ana renawa. Yace hal fikum garibun, ko a cikin ku akwai bako? Sai suka dibi juna, suka dibi juna, suka ce algaribu ya'ani bihi al-yahud. Suka ce laysa fina garibu ya rasulullah, babu bako a cikinmu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ku riƙe idanu, kowa ya riƙe idanu. Yace ku ce la ilaha illallah. Suka ce la ilaha illallah. Yace ku ce la ilaha illallah. Suka ce la ilaha. Yace ku ce la ilaha illallah. Suka ce la ilaha illallah. Wannan shi asalin talqini. Shi yasa kuka ganin kayan bayan Allah ba a ba su sai da izini. Ai do abin izini ne, do abin izini ne. Komi na aka baka babu izini, wato bai kamar abin da aka baka da izini. Ai duk alqur'ani duk magani ne, mun san da shi. Fi shifa'un, kuma babu ayat alqur'ani da kaka ɗauka ka karanta a ce ma baka samu abin da aka so. In ilmi kaka so, ai akwai rabbi wa qur rabbi zidni ilma, ba ka Allah ce manzo Allah ba, to ɗauki ka je ka karanta in ana baka ilmin. Amma in ka je ka duka ga mai ita, mai izini sahihi ya baka ita, sai ka karanta ka je Allah ya baka ilimi. To haka abin yake, komi da izini yake tafiya, komi na da izini yake tafiya. Saboda haka mutane kada su zauna kara zube, kowa shi ƙoƙari shi samu jagora wanda zai ja ne, wato shi sadar da shi zuwa ga Allah, shi sadar da shi zuwa ga manzon Allah. Waɗannan maganganu muna yin suna don baƙi na, amma kuma da daɗuna, saboda lalacewar lokaci. Allah ya kiyaye mu. An samu wato an samu garwaye cikin shinkawa susukakka, an samu wanda ba sussuke ba, sun haɗu. Saboda haka shi yasa dole a yi magana don mutane kada su ruɗu. Kullum man lam yakul lahu shaykhun fa shaytan shaykhu. Duk wanda bai da jagora, shaytan shine jagoransa. Shaykhul zikiri, shaykhul ilmi, shaykhul qur'ani, shaykhul hadis, kowane abu shina da shehi ne. Kai ƙoƙari kowane abu za ka yi ka riƙi shehinsa don ka samu abin nan. In ba ka yi haka ba ko ba za ka samu ba. Allah ya samu dace. Saboda haka kun ga Allah ya kawo wannan wazakirin Allah kasiran wazakirati, da masu zikirin Allah da yawa maza, da masu zikirin Allah da yawa mata. Yaya azzikirin Allah da yawa? Abinda azzikirin Allah da yawa na gwada muku wa Shehu Ibrahim ya ce in baka iya haka nan ko muridin gaskiya kullum akalla kai la ilaha illallah 12,000 kullum kullum. Kai ƙoƙari ka ga wanda za a buɗe maka fada Allah, ka ji mamaki, ka san cewa lalle lalle kana da gyara. Inna fil jasadi mudghatun idza salahat saluha al jasad kulluhu wa idza fasadat Fa sajal jasad kulluhu, ala wa hiya alqalbu, ala wa hiya alqalbu, ala wa hiya alqalbu, aw kama qala fi ma mana zalika. A cikin jiki akwai wata tsoka, wannan tsoka in ta gyaru duk jiki ya gyaru, in ta ɓaci duk jiki ya ɓaci. Manzo Allah ya ce ku saurara fa, ita ce zuciya, ita ce zuciya, ita ce zuciya. Zuciya ita an naman ƙwarai, ita an mugun nama. Saboda haka idan zuciya ta yi kyau duk jiki zai bi ta, idan zuciya ta lalace sauran jiki ya bi. Allah ya kiyaye. Saboda kowa shi ƙoƙari ya gyara zuciya. Ba a gyaran zuciya sai da zikirin Allah. Ba a gyaran zuciya sai da zikirin Allah. A yawaita zikirin Allah, a karrara zikirin Allah lailan wa naharan. Babu abin da aka ba zikirin Allah. Duk abin da za ka faɗi ka samu lada, ka samu yarda Allah, babu kamar zikiri. Babu kamar zikiri. Inda akwai shi da mun gani, inda akwai shi da mun gani. Saboda haka da akwai shi da an ce ana shiga cikin addini da wani abu, amma ba a shiga musulunci da komai illa da mi? Da zikiri. Saboda haka a yawaita zikirin Allah. A addallahu lahum, Allah maɗaukakin sarki ya tattalan musu magafiratan gafara lil ma'asi ga sabo, wa ajaran, sannan ya tattala musu wata irin lada aziman babba mai girma ala da'ati akan da'o'in nan da suke yi. Allah ka samu cikin masu da'a. Mu yawaita zikirin Allah, mu yawaita zikirin Allah. Shi zikirin Allah waton ya sassaɓa ga yawa kamar da ni faɗi. Waton na faɗa muku akwai yawa ga haƙƙin amawa, akwai yawa ga haƙƙin muridai, wato akwai yawa ga haƙƙin wato su ko arifai. Su arifai dama su matsayinsu ba maganar zikiri, su a zikirin sun narke sun zan zikiri. In shi ko sai faɗi sun narke sun zan zikirin. Su arifai sun narke sun zan zikirin. An lura su sun zan zikirin don ba su ganin kansu da suka zikiri, ba su ganin kansu, ba su ganin wani abu, ba su ganin ma zikirin. Su mai zikirin suka gani, wanda aka wa zikirin shi suka gani, shi ɗaya na ba zikiri sai shi. Anallah, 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 shi ɗaya suka gani. Saboda haka mu yawaita zikiri, kowa yawaita zikiri zai ji abin da bai taba ji ba, wallahi zai ga abin da bai taba gani ba, zai ji a cikin zuciyarsa abin da bai taba ɗararrasa ba nan duniya ba sai lahira ba. Allah ya samu dace, Allah ya samu zan zakirai. Wa ma kana lil mu'minin.
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن تكون لهم الخيرة من أمرهم، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا.
Allah madaukakin sarki ya ce wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an takuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan ba'ida. Wannan ayat ta sauka akan Abdullahi ibn Jahashin da ƴar uwarsa Zainabu bintu Jahashin. Wato sanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya so sha'arar da Zainabu zuwa ga Zaidu. Na riga ne na muna bayanin Zaidu wancan satin, shekaran jiya, cewa Zaidu wato bararren bawan manzon Allah na ga wani kauli. A wani kauli an ce baban manzon Allah Abdullahi shi ne so shi Zaidu din. Wani kauli an ce a'a, Khadija ta sai shi da kudinta, tabba manzon Allah. Wani kauli an ce a'a, tabba manzon Allah, manzon Allah ya ɗiyauta. Wani kauli an ce a'a, ita Zainabu wanta dan uwanta shi ne ya sai shi, sai ya bata shi kyauta, shi ko tabba manzon Allah. An dai maganganu da yawa akan shi.
Amma dai wasu ma ahlullah suka ce ai Zaidu ba ko bawa na ba, ce mai ɗaya na aka yi bawa, ai ba bawa na ba, saboda dama ba a samun bawa sai akwai yaƙi. To ba yaƙi cikin jahiliya ne, saboda haka Zaidu ba ma bawa ba ne. To haka wasu suka tafi shi, ya dai samu ɗaukaka. To lokacin nan manzo Allah sallallahu alaihi Zaidu yana wurinsa, ya zan yaron kirki. Shi na daga cikin abin da ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara riƙa shi, shi Zaidu ɗin. Wato akwai wasu ‘yan uwansa, wani ɗan uwan ubansa sai ya zo Makka. Ko da ya zo Makka sai ya tarar da shi Zaidu ɗin. Shi na ta sai ya gama da shi, ce a an ce kana nan, an ce kuma wai an sai ka bawa, mu ko ɗanmu ya gaban shi zama bawa, mu ɗanmu ba bawa ba ne. Saboda haka mu tahi duk inda an ka sai ka sai na gani don yin an shekanta da kai. Sai ya ce musu, aka ce musu ai wurin annabi ne, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Sai ya taso suka zo wurin annabi, suka ce mai to wanga ɗana mu an ce kai ka sai shi, an ce naka ne, ce gaskiya ne, ce ɗanka ne, ce gaskiya ne, ce suka ce a wannan kan ba bawa ba ne sam. Suka ce wannan ba bawa ba ne sam, mu ɗanmu ba shi zama bawa, ɗanmu ba shi zama bawa sam sam sam. Saboda haka na zo in karɓi abinmu, na zo in karɓi abinmu. Sai manzo Allah ya ce to ai ba wani matsala, ku je in ya yarda ku tai da shi. Sai shi ɗan uwan nan na ubanai ya zo inda Zaidu ya ce mai to kajiya, manzo Allah ya ce a zo a tambaye ka wa kaka son zama da shi, kai nawa ne, liman anta, nawa ne? Ya ce ana li Muhammadu Rasulullahi, ana li Muhammadu ibn Abdullahi. Ya ce ni na Muhammadu Abdullahi ne. Sun ka ce ah to yanzu wa kake zaɓe da mu da shi? Duk da ya ce mu zo mu neme ka, kai ka zaɓa wanda kaka zo zama da shi. Kana son komawa gidanka na girma ko ka son ka zauna bawa? In ka zaɓe mu to, in ko ka zaɓe shi shi kenan. Sai zai da noci kai. Ya ce ni kan bani zaɓen wani in bar Muhammadu Abdullahi, na zaɓi Muhammadu Abdullahi. Sai suka ce ah ka zaɓe shi ka yi zama cikin wahala, to kai a ciki, mu kuma mun yahe ka, babu tamu babu taka. Sai suka yi hushi suka tafi. Shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya riƙe shi matsayin da wata bannawu, sai aje shi matsayin da, sai ya riƙa shi, ya riƙa shi har yana nan yana nan yana nan yana nan har ya girma. Yana nan tare da shi kai har ya kai matsayin manzon Allah ya aura mai bararren buwarsa, wato Ummu Aiman Barakatul Habashiya. Manzo Allah ya aure masa ita hatta hawa mada Usamatu shina nan. Kuma ga sai ɗaya ya ga ainihin manzo Allah ya ga ainihin ita, wato ita wannan wato ta dace da shi Zainab. Saboda haka manzo Allah ya ce zai neman mata shi. Ta ce a'a hawa ya Rasulullahi, yanzu ni za ka ɗauka ka haɗa da bawa, ni ɗiyan Umaimatu bintu Abdulmutallib, Abdulmutallib ibn Hashim, Hashim ɗan Abdulmulahi, Abdullahi ɗan Kusayyu, Kusayyu ɗan Kilabu, Kilabu ɗan Murrat, Murrat ɗan kaza ɗan kaza ɗan kaza, ni za ka ɗauka ka haɗa da shi? Sai ta faɗa, ta ce ba ka haɗa da kinaina. Sai ta ce ta faɗa ma ɗan uwanta Abdullahi ɗan Hashim. Sai ya zo shi ma ya iske manzon Allah, ya ce ah ni na aza maganar da kai cewa kana so a ba da ita, na aza ko don ka aure ta na. Manzon Allah ce a na neman ma Abdullahi ɗana, a Zaidu ɗana. Ya ce yanzu kai yanzu Zaidu yanzu ita za ka wancan za ka haɗa Zaidu.
In ji Abdullahi suna wannan sai ga aya. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu lahu amran an takuna lahum al-khiyaratu min amrihim. Wato bai kamata ga mumini ba namiji cewa da Allah dan Jahashu, wala mu'minatin bale mu'mina boya mace, ana nuna da Zainabu binti Jahashin, idza qala Allahu wa rasuluhu lahu amran, idan Allah da manzo ne suka hukunta al'amari, an takuna lahum al-khiyaratu, shi zan zabi, shi zan shi kasance zabi, shi kasance a gare su, shi zan su ce wai suna da wani zabi. Bitai takuna wa bil ya'i koko a bil ya'i ay yakuna lahum khiyaratu, duk dai al-iktibaru wa al-iktiyaru zabi, shi zan suna da wani zabi. Annabi ce ga wani za a yi, su ce suna zabi min amrihin ga al'amarin su, khilafa amrin lahi, shi zan abin shi zo bisa ga saba ma, shi zan shi na ga saɓani ga amrin horon amrin lahi, horon Allah wa rasuli da manzon Allah. Su kan ana faɗi hakan, nazalat wannan aya ta sauka kenan fi Abdullahi ibn Jahashin, gashi ba wa kutu da yar uwarsa Zainaba, Zainata ma bintu Jahashin. Lokacin da suka aka yi wannan kadaba hannabiyu sallallahu alaihi, ita Zainabu ɗin nan manzo Allah ya neme ta, amma wa ana li Zaid ibn Harisa, shi na nuhi da ita shi ba Zaidu dan Harisa wanda ya liƙa shi ga kansa ya ce dan ɗansa ne. Wa kariha zalika, ita Zainab ta kiwon cananka hina, wato wa kariha zalika, da ita Fatima, Zainab da ita da Abdullahi da ita Zainabu sai suka kiwon cananka hina alima, sai da suka san cewa ashe da Zaidu aka son a haɗa ta. Lizan nihima, domin zaton abin da sa suka ma saki huska da farko, lizan nihima domin zaton su kaulu gaba naka suna zaton annan nabiya cewa annabi sallallahu alaihi wasallama kaɗaba ya neme ta na linafsihi ga kansa. Saboda haka shi yasa da wuri sun ka yadda, amma duk da suka gane zai suka neman ma ba su yadda ba. Amma Allah ya ce, mala ya ce sun maraliya lil ayati, amma sai suka yadda lil ayati don ayar da Allah ya ce wa man yasi Allah wa rasulahu, duk wanda ya saba da Allah da manzon Allah, wa qad dalla, hakika ya bace lalalan bata mubinan bayyana bata. Saboda haka suka ce to su sun yadda, ba a magana kirai da manzon Allah ya ce ya nema kuma ga aya. Saboda haka suka yadda aka manzo Allah ya auren Mazaidu Zainaba wa zawwajaha annabiyyu sallallahu alaihi wasallam, wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya auren Mazaidu da ita. Summa ba da hinin bayan dan lokaci min zawajihima, wato ga auren nan nasu, wa fi nafsi Zaidin karahatu haqinta, wa ya auku fi nafsi Zaidin a cikin zuciyar Zaidu, sai ya ji bai son ta. Dalilin da yasa bai son ta, wato faɗi ya bai ba, don magana sirri ta bai faɗi ga kowa. Ai tun da Zainabu ta ce gidan Zaidu, wallahi Zaidu bai taɓa takin ta ba, san ba ta yadda ba. Ta ce kai bawa ka taki na, bawa ka taki na, annabi dai ya sa na yi na yi, amma wa akai don haka shi na cikin kunci, amma kuma bai son, duk da annabi ya riga ya jiƙiya kai an haka fagen dai ya ji nauyin ya yi yawa, da kansa ya zo ya gaya manzon Allah haka na ko wa ƙala lin nabi, sai ya ce ma annabi sallallahu alaihi, ya rasulullahi uridu firaqaha, ina dai son rabuwa da Zainabu, saboda dai ni Zainabu ta yi ƙarfi na. Wa qala nabi, manzon Allah ya ce mai amsik alayka zawjak, kai Zaidu ka take haƙuri ka riƙe matarka. Kama qala ta'ala, kamar da Allah ya ce wa is
وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشاه
Allah maɗaukakin sarki sai ya ce wa isrin nan mansubun abin wa nazba ce bi uskur da uskur ambata, wato in taqulu lillazi an'ama Allahu alaihi, sanda kaka cewa lillazi an'ama Allahu ga wanda Allah ya ni'ima gare shi bil islami da musulunci shine Zaidu, wa an'amta alaihi kai ko kai ni'ima gare shi wato bil itaqi da ɗiyautawa, huwa Zaidun harisata, Zaid dan Harisatu, wa kana ya zama min sabil jahiliyati a cikin waɗanda aka kamo a cikin jahiliya. Israhu Rasulullahi, manzo Allah ya saye shi ga wanga kauli kaulil bi isati gabanin aiko shi da manzanci, wa ataqahu ya dewauta shi, wata bannahu ya riƙe shi da ana ce mashi dan hankaka. Ko san dama hankaka ita ka samu ko wata wani tsuntsu ta mai suwa nata. To shi yasa in ka ji an ce wani ai dan hankaka na ga wani, wato wai ya riƙe shi da dan riko na ba da na ba. Saboda haka sai ya riƙe dan hankaka. Saboda haka sai suna cikin haka sai ga waga aya, annabi na ba zai da hankuri ga na zaba da hankuri, sai ga aya Allah ya ce kai mai ni'ima da ɗiyautawa, don haka kana ce mai amsik alaika zaujaka, ka riƙe matarka, kana ce mai wataƙillaha amsik zaujaka, ka ji tsoron Allah zai ka riƙe matarka, fi amrin dalaki ga al'amarin sakinta, wa kafu wa tukufi fi nafsika, alhalin kana ɓoyewan a cikin zuciyarka kamar lahu mubdihi, abin da Allah ya kasance mai bayyanar da shi min muhabbatiha, wato nan malam san kalamin da ni bai yadda ba, min muhabbatiha manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na sonta ko alama manzo Allah bai sonta, kuma manzo Allah ba ya gane ta don ta haikowa kyawu na ba. Manzo Allah aka ce ma ya san Zainabu ta haikowa kyawu, diyar Umaymata da Umaymatu da Abdullahi baban manzo Allah uwarsu guda ubansu guda, mutum wanda uba ne guda da shi ɗa ne aka cewa bai sani ba, wanda ta tashi gare shi, ai ya san ta kwas, ya san kyawunta, ya san tsayinta, ya san matsayinta, amma kuma ya san kirkin yaronsa shi na bi ɗan masa ita, ya bi ɗan masa ita ba don yana son ta ba, ko ɗaya rana son ta bai taɓa ɗan rasowa ga manzon Allah ba, in ba san da Allah ya ɗaura aure tsakani ne da ita ba. Kawai dai Allah ya ceto Zaidu, don ba don da aka yi haka ba zai yi wuya annabi shi bari Zaidu shi sake ta. Amma duk da Allah ya ce mai kai ya Rasulullahi, yaya kana ɓoye abin da Allah ya zama mai bayyanar da shi da ya kaka ɓoye, kana ce mai Zaidu ittaqillah amsik alaka zawjak, ya kaka wada haka? Allah ɗaya ka ce manzon Allah haka. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah na sannan Allah na ce mai wata kashin nasa, kuma kana jin tsoro mutane za ka jin tsoro magana su, ai ya kulu don kansu ce tazawwaja zawjata ibnihi, Muhammad ya auri matar ɗansa, me kake jin tsoro ga wannan? Don da ni ni aura ma aure da ita, wani ba ni ni aura ma fa, in ji Allah. Ya zo an riwaito hadisi da ga Aliyu da Husaini, Allah shaida da Aliyu da Husaini babansa jika manzon Allah, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance tun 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 Allah ya aiko masa wahayi cewa inna Zaidan wato yudalliqu Zainaba, zai saki Zainabu, wato kai ko wa annahu cewa manzo Allah ya tazawwajuha bi tazwijillahi iyaha, Zaidu zai saki Zainabu, kai ko zaka aurenta, Allah zai daura ma aure da ita, ba daura aure mutane ba, daura aure Allah ne ba. Don haka ana cikin wanga sai dai bayan Allah ya faɗa mai haka, ya aiko mai wayaka tun kafin a mai abin ga, sai manzon Allah yana shiru yana kallo da wanda abin ga zai faru. Sai dai ga Zaidu ya kawo mai ƙara. To falan ma shaka Zaidun, sanda Zaidu ya kawo wannan ƙarar Linnabi, ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Don haka ana yin haka sai magana dole ta buɗe. Ya ce mai, to kai haƙuri ka riƙa matarka. Ga shi wahayin ce ya zo, sai ya ce mai kuma kai haƙuri har yau ka don mi, don jin nauyi. Sallallahu alaihi wasallama. Wallahu ahaqqu an takhshahu. Allah ya ce mai, to ka sani Allah shi an mahihincin dan shi an mahi yafi an takhshahu, ka ji tsoronsa, fi kulli shay, a cikin kowane al'amari. Don haka Allah yana horonka, wata zawwajha, ka aure ta. Wala alaika min qaulin nas, ba kar ka damu, ba ruwanka da zance mutane. Allah ya faɗa mai haka, kuma ɗai ya ce ma Zaidu haka, shi kuma Zaidu ɗaya ya dawo ya kasa hankuri, ya ce ma Annabi, ya Rasulullahi, na yi, na yi, na yi, na yi, amma don Allah ina so ka yi haƙuri, ni dai na saki Zainabu. Sun maɗallaƙa Zaidun, sannan Zaidu ya sake ta. Manzo Allah ya shiru bai ce ƙala ba, amma ga umarnin Allah. Wanka na iddatu yau da gobe sai ida ta ƙare. Allah ta'ala, sai Allah ya ce, falamma qala Zaidun minha wadarun, lokacin Zaidu ya ƙare buƙata da ita, wato hajatan buƙata da ita, zawwajnaka. Allah ya ce to mun auren maka da ita, ni ba zawwajnaka, mun auren maka da ita. Ai magana ta kare, akwai wata shawara? Zawwajnaka, ana cewa zawwajnaka haɗin nan, sai Annabi ya kira Zaidu, ya ce kai Zaidu, tahi wurin Zainabu, ka ce mata na ce in ta yarda, wato za a aure ta. Alhali aure ya riga kare fa, don Allah ya daura aure, ba magana kiran kowa kai ba, aure ya kare. Sai Zaidu ya tashi ya zo, shi ko da yake dama ya matsu, shina sauri ya tayi wurinta, da ba ta ce ta yi ƙarhi ne ba, to ga wanda ya ƙarhinta. Saboda haka da zuwa ne ya ce mai, abshiri ya Zainab, ki farin ciki ya kai Zainab, Annabi ya aiko ni wurinki, ya ce in gaya miki zai aure ki. Ta ce shi da kansa? Kaga dori ba ta koyi ne ta tanka mai ba, amma da ya toni mata da magana kuma ya ce mata abshiri ki wani ciki, ta ce shi da kai ne? Ya ce shi da kai ne. Ta ce to ai baiwa, sai na ba Allah zaɓi, sai na shawara da Allah, sai na ba Allah zaɓi, sai na yi sallah, na yi istihara kamin Zaidu shi koma, saboda bai umarnin Allah, manzo Allah ya biyo shi, duk da Allah ya riga ya ce ai ta yi, sai ya biyo shi, ya ce ai ka ji abin da ta ce ya Rasulullah, ta ce sai ta ba Allah zaɓi, sai ta shawara ta kwara. Manzo Allah kawai sai ya zo iske ta, ya iske ta nan gidanta, ya zo ya zauna kusa da ita. Shi kenan sai ya kama ta ya riƙa, ya ce ai ba shawara aka yi ba, Allah ya gama ɗaurin aure. Sai batun tarewa kawai. A ƙwarai da gaske Allah ya riga ya ɗaura aure. Zan wanda ka mun riga mun gama, in ji Allah. Ya ce ai sai batun ɗaura aure, Allah ya ce ya ɗaura min aure da ke. Zawwajnaka wa dakhala alaiha annabiyu. Saboda haka dole manzo Allah ya zo gidanta kawai, ya yi dukuli, ma'ana dukuli ya ba sai an sadu mutane. Abin da aka ce ma dukuli, a tare gidan miji misali. To shi manzo Allah shi ya tare yadda ya iske ta, da yake abu na wanda ba ta sani ba, ba haka an ka saba ba. Bi gairi izinin, ba tare da izinin kowa ba na wali. Shina zuwa can manzo Allah ya zauna, ke ai daure Allah ya riga ya daura, yau mata ta kike kaza kaza kaza. Shikenan sai magana, sai hulɗa, sai batun tara mutane ayi walima. Manzo Allah wa ajma al muslimina, yayi walima, ya ɓada musulmai khubzan masa wa lahaman da nama. Duk matan manzon Allah, ita ɗaya Annabi ya yanke akuya sallallahu alaihi wasallama, ita ɗaya aka yanke ma akuya, saboda wannan aure ɗaurin auren Allah na ba a wasa da shi.
A tare jama'a. Likaila Allah ce na yi wannan likaila ya kuna alal mu'mina harajun, domin kada wani laifi wato da kunci shi kasance alal mu'mini ga mu'minai fi azwaji a cikin auren adiyaihimu abin kiran nan nasu ya'ya idza qalu min hunna wadara, idan su waɗannan abin kiran nasu ya'ya suka ƙare waɗannan buƙata min hunna gabata nan suka sake su, kamar da zai yi mun yi wannan kenan. Idan muka aure ta ba kenan wani in wanda ya kira ɗaya ce ya saki mata yana so ta yana aurenta ba a yi, to an sake ɗorawa an buɗe hanya. Wa kana amrullahi, kuma al'amarin Allah ya zamo maƙaliyuhu abin hukuntawa Allah ya kasance mafula abin aikatawa, dole a yi, an gama kuma an yi an gama ta tabbata. Saboda haka kun ji wanda aka ɗaura auren ainihin manzon Allah da Zainab bintu Jahsh, ɗaura Allah na mutane suka ta maganganu kaza kaza, ya aure da ya aure da ya to shi kenan sai ga aya ta ba gobe nan za mu tashi. Allah ya hana kowa kashi ko malika dan wani gare shi, wanda duk ya liƙa ya saba ma Allah sai ya tuba. Allah shi gafarta muna.
Amin.
Allah shi gafarta mu uwayenmu.
Amin.
Allah shi gafarta mu mallamanmu.
Amin.
Allah shi gafarta mu dukan musulmi.
Amin.
A mun yi magana ahlul baiti, matan Annabi sallallahu alaihi wasallam su da kansu sun zo. A Ummu Salma ta zo don ta yi daddowa, Annabi sa ta ciki, ya samu yahi ne ya lulluɓe Aliyu da Fadima da Hassan da Husaini, ya ce Allahumma hunna ahlul baiti, waɗanga hum ahlul baiti, waɗanga su ne mutanen gidana, Allahumma ɗafirhun tadahira. Saboda haka a girmama sharifai, kwa girmama su ya girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko walakanta su ya walakantar da Annabi. Da duk kai musu su'ul adabi, duk wanda ya yi musu sharifai su'ul adabi zai sha mamaki, nan da nan zai ga ramuwa. Wata rana waton an yi wani yaƙi, yaƙin ya kai gidan wata sharifiya Alawiya jikanyan Annabi sallallahu alaihi, sai aka kore su, ta gudu, ba su da mazauni, duk wuraren su an roshe an kashe. Sai ta tashi ta tai wurin wani sarki. Da ta tai wurin wani sarki sai ta ce mai ita sharifiya ce, jinin Annabi ta, saboda haka ta zo ya ba ta masauki saboda ga halin da suka ciki, ya ba ta abinci. Sai ce mata wa a shaida ki? Ta ce ba ta da shaida. Sai ce a to in baki da shaida ko ba yadda ba, tafiya ki. Shikenan sai ta fita, ta garka wani, ta ga alama arziki wani gida, ashe wannan ba majusi na ba ko da addini. Sai ta sallama, aka fito ta ce abin da ya kawo ni, ni shari'a shi ya nake jinin Annabi, na zo yaƙi ya tada mu, na zo ka taimake ni, ka bani nafuka, ka bani malaba. Ya ce a to madalla madalla madalla, zo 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 zo. Sai ya zo ya shigar da ita wurin matansa, ya ce ku girmama ta, jinin Annabi ce, a ci gaba da kula da ita. Ana na ana cike kula da ita, an yan kwanaki sai wannan basaraken sai warke ai tashin alkiyama. Da an tashi alkiyama gashi ana ba kowa, ana kowa na samu abin da yake samu. Sai ko da ya zo sai ga an taru, sai ya shigo cikin taron nan. Ko da ya shigo cikin taron nan ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wancan soro ga soro can ba mai samu ne sai wanda a cikakken mumini, cikakken kaza, cikakken kaza. Ya ce ai Rasulullahi, ai ni haka nake. Ya ce Annabi ya ce mai ina shaidar ka? Ya ce ina shaidar ka? Cikin bacci ba sai ɗaya tashi da kwana. Shi na tashi da kwana ya mutu sai ya mutu wayewa. Sai haya ya ce to Allah a wai cikin inda matan nan take. Sai aka tashi aka zo aka cike, sai aka gane gidan wancan babban. Sai ya taso da kai ne ya zo inda matan nan ya sallama, ta hito, mai gida ya hito, ya ce abin da ya kawo matan ga nika so a bani, akwai masaukin da suke ta. Babban su ya ce a ina bani baka ita, ai abin da ka gani don na gani. Abin nan da ka gani na gani, kuma ni yanzu har na yi imani na musulunta ga hannunta.
Allahu akbar.
Saboda ka bani baka ita. Sharifai kenan.
Saboda haka wallahi mu girmama sharifai. Idan mutum ya zo ya ce sharifi na, in kana da abin da ka iyawa kai mai, in baka da koyi rabuwa mai kyawu da shi. Abin da Allah ya hore maka bashi, in ya taimaka hitina kai haƙuri, saboda Allah ya jarabe su. A girmama su, ka ai wasa da su. Wallahi ka ai wasa da su. Su manyan mutane. A Shehu Ibrahim, wata rana wani mutum an riga an sani ma askina, ya ta gidansa majalisarsa, sai ce mai sharihi na. Shehu Ibrahim sa aka yi mai hidima, aka tara mai kuɗi wasu yawa. Sai ana karewa, sai hankalinsa ta sai zo gurwana wani. Shehu Ibrahim ya ce, a karɓar kallahu ba sharihi ne. Sai Ibrahim ya ce la, ya ce ba komai, mu dai mun yi ma don kakan ka ɗauki. Saboda haka ku girmama sharifai, a kula da su, kada a yi wasa da janibin Annabi sallallahu alaihi. Allah ya gafarta muna, Allah shi gafarta mu uwayenmu, Allah shi gafarta mu mallamanmu, Allah shi gafarta mu dukkan musulmi. Allah muna roƙonka yadda ka tara mu nan ga, Allah ka tara mu dar salami haka nan. Allah ka samu wa juna barka haka. Wannan wata mai alhurma, duk alherin da aka samu cikin sa, Allah ka muna arzikin samu ne. Duk sharrin da aka jin tsoro cikin sa, Allah ka amintar da mu gare shi. Allah muna roƙonka dukan bukatunmu zahirai da baɗinai, Allah ka biya mana su. Bukatunmu na alheri, Allah ka biya mana gaba ɗaya. Na sharri, Allah ka juya ka mai suwa alheri ka biya muna, don girman Alƙur'ani mai tsarki, don girman wannan wata mai alhurma, don an karimcin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, muna roƙonka wannan ƙasa ta mu, ka san halin da muke ciki, Allah ka shirya muna wannan ƙasa ta mu. Allah ka ba mu zama lafiya. Allah muna roƙonka wannan ƙasa ta mu, masu son su raba ta, Allah ka san su. Masu son shiga tsakaninmu da abokan zama mu, ka san su. Masu son kawo mu da fitina cikin ƙasa, musamman mu arewa, su kaskanta mu, su walakanta mu, Allah ka san su. Allah mun barka da su, Allah ka kama su. Allah ka yi muna tsari da sharrin su. Allah ka yi muna kariya da kariyarka. Allah ka tsare mu ga kowane sharri. Allah ka ba mu kowane alheri. Allah ka ba mu zama lafiya. Allah ka ba mu zama lafiya. Allah ka shirye mu, ka shirya mu da ƴaƴanmu. Allah ka shirye mu da ƴaƴanmu da sauran ƴaƴan musulmi. Allah ka aza ƴaƴanmu ga kyakkyawar tarbiyya. Allah ka kama muna, ka aza ƴaƴanmu ga kyakkyawar tarbiyya, ka shiryar da mu, ka ƙara shiryar da mu, su ma ƴaƴanmu ka shiryar da su, don alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka gyara halayenmu, ka gyara halayen ƴaƴanmu, ka tsare mu da zamanin mu, ka tsare mu zamanin su, don karimcin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka gyara muna halayen mu, ka gyara halayen su, don su ne manyan gobe. In sun lalace, abu ya lalace. Allah ana son a lalata mana su ko da ƙarfi, Allah ka yi mana maganin wannan. Allah ka yi mana maganin wannan. Allah waɗanda ka ba dama suna cutar da 'ya'yanmu, Allah ka anshi daman nan. Allah ka anshi daman nan. Allah ka anshi daman nan. Allah ka mai da 'ya'yanmu 'ya'yan kirki, 'ya'yan kirki, ba masu doddofa wurin mutanen banza ba. Allah ka ƙara shi da mu su. Allah ka tsare mu su. Allah ka gyara mana halayensu don kadarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah muna roƙon ka marasa lahiyar mu, Allah ka ba su lafiya. Masu lahiyar mu kuma, Allah ka ƙara musu lafiya. Allah waɗanda suka taimaka mana ga wannan aiki na alheri, Ubangiji Allah biya bukatun mu da nasu. Allah ka tsare su, ka tsare mu. Allah ka muna da muka so, ka yi musu da suka so, don kadarin Alqur'ani mai girma. Allah muna roƙon ka don zatinka, waɗanda suka roƙi mu musu addu'a, maza da mata, yara da manyan, inda suke duka, Allah ka biya bukatun mu da nasu. Bukatun mu da mu da suna alheri, Allah ka biya. Na sharri, Allah ka juya ka bai suwa alheri, ka biya mu gaba ɗai, don alfarma Alƙur'ani mai girma. Allah muna roƙonka don zata ga shugabannin da ka jarabe bai da su, Allah ka ba mu zama lafiya da su. Mutanen kirki cikin su, Allah ka ƙara taimakon su. Marasa kirki kuma, Allah ka shirye su, ka kama hannunsu, ka aza su ga abin da zai amfani jama'a, don ƙadarin Alƙur'ani mai girma. Allah muna roƙonka don zatinka, Allah ka ɗiyauta mu cikin wannan wata. Allah ka ɗiyauta mu cikin wannan wata. Allah ka haɗa mu da manzon Allah. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka sa mu cika da imani. Ka haɗa mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah dukkan al'amuran muka gyara su don karimcin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, don girman bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين.
على سيدنا الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Allah mun roƙe ka, malaminmu da alarmansa, Allah ya ƙara taimakonsu. Wagga fasaha da a gare ka da hikima, Allah shi ƙara maka ita, kuma Allah shi ƙara ya gidanka. Allah muna roƙonka alherin duniya ka ba mu shi duk inda shike, shirin duniya ka tsare mu gare shi duk inda shike, alherin lahira Allah ka ba mu shi duk inda shike, shirin lahira ka tsare mu gare shi duk inda shike. Abin da aka samu cikin nan wannan wata, Allah ka samu yi a dace, Allah ka samu yi a sa'a. Abin da malam ya roƙon muna dukan shi Allah ya karɓa, alhorman annabi rahama sallallahu alaihi wasallam. ربنا تقبل منا بحق لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.